A'a. To, yau kai ne a gidanmu? To, ya aka yi? Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya galau.
An yi lafiya?
Lafiya galau, ya su mama?
Suna nan ƙalau wallahi.
To, sannu.
Sai dai lafiyar su gaskiya ba sosai take ba.
Ban gane lafiya ba lafiya.
Ba lafiya ba.
Wallahi ya.
Me ya faru?
Wallahi ya tun da safe nake kiran wayanka in same ta ban samu ba. Shine na ce bari in zo in gaya ma halin da ake ciki. Wallahi gwaggo tun da safe, tun jiya da daddare muka kai ta asibiti, jikinta ne ya tashi. Shine muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Kuma likita ya gaya min ana buƙatar kuɗin da za a yi mata aiki ₦200,000.
200?
Wallahi. Shine na ce to bari in zo in gaya ma.
To, kai babu ne babu. Kuma waɗanda Allah ya hore musu su taimaka ba za su taimaka. In ka je neman bashin ma ba ka zai ba. Shi kenan. Zan zo, ka je kan zan zo.
Anti, ni zan wuce.
To, a wani asibiti aka kwantar da ita?
A nan ne cikin gari, asibitin Nasara.
To, ka ce ina gaishe ta da jiki, ni ma insha Allah zan zo.
To shi kenan, sai kin zo.
Allah ya sauke.
Amin. Sai kin zo.